Fa innahum la ya'lamuna, ba sani ba ne, ba sani ba ne. Ma'ana abin da ya ja musu haka jahilci. Wannan ma qala lahu rajulu, yayin da wani mutum ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh dai annabi adalci, annabi ya yi rabo, sai mutum ya zo ce annabi a dai adalci, a dai adalci. Fa inna hadhihi, wacan nan kismatun rabo kai ma urida biha wajhullahi, ba ainihin zatin Allah ba, ma'ana ba kai na Allah ba. Haka ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abun annabi sallallahu alaihi wasallam bai kara ba fi jawabi, a cikin jawabin da zai masa, an yi bayyana lahu ma jahilahu, ya bayyana masa abin da ya jahilce shi, wa wa'aza nafsahu, ya yi wa'azi ma kansa, wa zakara ya tunatar da ita bima qala, da abin da yake lahu gare shi. Kai in ka ce ban yi adalci ba, wai haka kai cunka, kai cunka, wa man ya'dilu in lam a'dil, ba zai adalci in bai adalci ba, ba zai adalci in bai adalci ba. Khibtu wa hasirtu, ai na taɓe, na yi asara, in lam a'dil, in bai adalci ba. To manzala kenan. Sabai suka tashi za su kashe shi, annabi ce a'a a'a. Gama akwai Khalid ibn Walid ko Sayyidina Umar ya ce kai kashe ka za mu yi saboda wani abu ta da shajaratin ƙarƙashin wani itace, abu ta da shajaratin ƙarƙashin wani itace wa da shekare ka'ida yana. Annabi ya kan ce to a je a samu wuri a huta har rana ta sanyi. To zama manzon Allah ya ware ya je samu wani ice shi kwanta, sabai kowa yana wurinsa yana kailula. Wannan su ƙa'iluna, mutane ma sun je suna ta kailula, suna ta bacci. Fi gazatin, a cikin yaƙin Zatun Riƙa'a ne, wanda ta auku bayan shekara 4 na hijira. Manzo Allah yana kwance a wurin, falam yantabi, bai falka ba, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana kwance, illa wa huwa qa'imun, sai ga Gawsu ibn Harisa sai kan manzon Allah, wa sayfu salata, ya zara takobin sa fi yadihi, a cikin Gaurasu. Faƙala, abin da yake cewa annabi, man yamna'uka minni, yawa zai kare ka daga gare ni, wa zai hana in kashe ka? Faƙala, sai manzo Allah ya ce Allah, Allah. Bari haka ke da wuya masa kadar sai takobin ya bani an yadihi, daga hannun Gauras. Fa haka wanda nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ɗauki takobin kuma shi ma faƙala ya ce masa man yamna'uka minni, kai ma din wa zai kare ka, wa zai hana in kashe ka? Ƙala, sai Gauru ya ce ma annabi kun khaira akhir, ka zama mafifici mai ɗauka, ka zama mafifici, ka zama mafifici. Amma da raka wa annabi ya bashi wa abu ya ce tafi, na yafe maka. Fa ja ila qaumi, Gaura sai koma wajen mutanensa. Fa ƙala, yana ce musu ji'tukum min inda khairin nas, na zo muku wajen mafificin mutane. Ya san annabi ya fi ƙarfinsa. Wa min azimi khabarihi, daga girman labarinsa a cikin afwa, afuhu anil yahudiyyati, afuwan da ya yi ma yahudiya allati sammatu fi shati, wanda ta yi masa guba a cikin akuya, ba da atirafiha, bayan yin furucin ta ala sahihi min ruwayati. Yahudiya ta tambaya wani irin nama annabi yake so, aka ce yana son karfatan akuya. Ta samu karfatan akuya, ta gyara, ta gyara, ta gasa yadda duk mai buƙatar nama zai ci. Ta cika shi da guba wanda manzo Allah ya ci sai mutuwa. Ya kawo manzo Allah ya yanka zai sa a bakinsa ya ci, sai akuyar, naman akuyar tana cewa a karkaci akwai guba, karkaci akwai guba. Akuya tana cewa karkaci akwai guba a ciki na, karkaci. Sun masa mata yahudiya da yahudiya sha. Ya manzo Allah ya ɗauka Abubakar ya duk gaɓoɓinsa ba, duk gaɓoɓinsa ba lafiya, ya kasa tashi. Manzo Allah bai iya tashi, sai Allah ya zo tarar da shi cewa ai Labid ibn Asam shi ya maka sihiri, kuma an je ba a rijiya kaza. To zai yana kan masa in sharri za su ce domin sun faɗi la ilaha illallah. Yau kuma ka samu labarin cewa ya kashe wasu, ba za a san cewa munafikai ba ne. Sai a je ana cewa